أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Talata wanda ya daidai da 29 ga watan tara shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalik haka yake, wa man Aqaba bi misli ma uqiba bihi, wanda duk yayi ramuwa da kwatankwacin abin da aka yi masa na cutarwa. Domin Allah ya baka dama in an cutar da kai ka rama daidai yadda aka yi ma. To ya rama daidai yadda aka yi mai, sun mabugiya alaihi, sannan sai aka yi zalunci ga wannan mutum, aka nuna mai hinkari. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce la yansurannahu Allah, lalle sai Allah ya taimaki wannan mutum. Inna Allah la'afuwun, lalle Allah mai yawan rangwame ne, ghafurun kuma mai yawan gafarta laifukan bayi.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Ya ce zalika haka yake, bi anna Allah yulijul laila, lalle Allah shi ke shigar da dare fin nahara a cikin wuni, wa yulijun nahara fil layli, kuma Allah shi ke shigar da wuni a cikin dare, wa anna Allah sami'un basir, kuma lalle Allah mai ji ne kuma mai kallon bayi ne.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Ya ce zalika haka yake, bi anna Allah huwa al-haq, lalle Allah shine gaskiya, wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil, duk abin da kuke bauta mawa kuke kira koma da bayan Allah huwa al-batil, wannan abin ƙarya ne. Wa anna Allah huwa al-ali, lalle Allah shine madaukakin sarki, al-kabir kuma shine mai girma.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Yace alam tara, shin baka gani ba, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, lalle Allah shike sabkar da ruwa daga sama, fatusbihu al-ardu muqdarra, sai ƙasa ta waye gari ta yi kore shar. Yace inna Allah latifun, lalle Allah mai tausan bayi ne, khabirun kuma mai ba su labarin aikin sa.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Yace lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, ga Allah abin da ke cikin sammai da ƙasa yake. Wa anna Allah huwal gani, lalle Allah shine mawadacin sarki, alhamidu kuma shine abun godiya.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Yace alam tara, shin baka gani ba, anna Allah sakkara lakum ma fil ardi, lalle Allah shine ya hore maku abin da duk ke kan ƙasa, wal fulka tajri fil bahri bi amrihi, kuma da jirgin ruwa Allah shine ya hore maku shi, jirgin ruwan tana tafiya a cikin teku da umurnin Allah. Ya ce wa yumsiku sama'a, Allah shine ya riƙe saman nan, an taqa alal ardi, dan katta afko ma ƙasa, illa bi iznihi, sai da izinin Allah saman nan ta tsaya bata faɗo ma ƙasa ba. Ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah game da mutane mai rangwame ne kuma mai jin kai ne.
وهو الذي أحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Ya ce wa huwa allazi ahayakum, Allah shi ke rayar da ku, summa yumitukum, sannan shi zai kashe ku, summa sannan yuhyikum, Allah shi zai rayar da ku ranar tashin kiyama. Innal insana lakafur, lalle mutum mai kahurci ne.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Allah ya ce li kulli ummatin ja'alna man sakan, ga kowace al'umma mun sanya musu abin da za su yi hadaya.
Don haka ko baƙar fata ko jar fata ko farar fata, Allah ce mun sanya musu abin da za su yi hadaya. Hum nasikuhu, waɗanda ke wurin su ke soke wannan abin hadaye. Don haka wasu da raƙuma suke yi, wasu da shanu, wasu da tumaki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala yunazi'unnaka fil amri, kada su yi maka jayayya a cikin al'amari kai annabi. Wadu'u ila rabbika, kai dai kai ta kira zuwa ga wato Ubangijinka. Innaka la'ala hudan mustaqim, lalle kai annabi kana kan shiriya mai kakka.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Wa in jadaluka, idan suka yi maka jayayya, fa qul, ka ce masu Allahu a'lamu, Allah shine mafi sani bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Yace Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati, Allah shi zai hukunci tsakaninku ranar tashin kiyama. Fi ma kuntum fihi taktalifuna, cikin abin da kuka kasance kuna saɓani a ciki.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Yace alam ta'alam, shin baka sani ba, annallaha ya alamu ma fi sama'i wal ardi, lalle Allah yana sanin abin da ke cikin sammai da ƙasa. Yace inna zalika fi kitab, lalle wancan yana cikin littafi. Inna zalika ala Allah yasir, lalle wancan ga Allah abu ne mai sauƙi.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Allah ya ce mushrikai wa ya abuduna min dunillahi, suna bauta ma koma da bayan Allah, ma lam yunazzil bihi sultanan, abin da ba mu sabkar da hujja ba ne ga shi wannan tarayya da suke da Allah. Wa ma laysa lahum bihi ilmun, kuma ba su da ilimi dangane da wannan abun da suke na bauta ma wani ba Allah ba. Wa ma lizzalimina min nasir, Allah ya ce azzalamai dai ba su da wasu mataimaka.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسدون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل فأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Mece ce? Allah saka da alkhairi. To wannan shine ma'aunin da ake gane kahuri karara. Ka san mutane na cewa ba wanda ya san kahuri sai Allah. To ga hanyar da ake bi a gane kahuri. Allah ya ce wa idza tutula alaihim ayatuna bayyanatin, duk lokacin da ake karanta ma mutane ayoyinmu a bayyane, Allah ya ce ta'arifu fi wujuhil ladzina kafaru munkara, kana gane kin abun cikin huskokin kahurai. Don haka da kaga mutum ana karanta Qur'ani ran shi na ɓaci, kahuri ne ko mun sallar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Kaduna ya suduna billazina ya tuluna alaihim ayatina, irin waɗannan mutanen suna kusa su kai damƙa ga waɗanda suke karanta ayoyin namu. Don haka suna kusa su kama masu wa'azin su kashe. Qul, ka ce masu fa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, shin bana ba ku labarin abin da yahi sharri ga abin da kuke ma masu wa'azi ba? Ga abin da yahi sharri nan, annaru, wuta ce. Wa'adaha Allahu allazina kafaru, wadda Allah ya alƙawlanta ga kafirai. Sai Allah ya ce wa bisal masiru, tur da wannan makoma.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, duriba masalun, an buga wani irin misali. Don haka an buga muku wani irin misali, fastami'u lahu, ku nemi sauraron wannan misali. Ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke bauta mawa koma da bayan Allah, lai yakluqu zubaban, ba su halicci ƙuda ba. Ya ce walau ijtama'u lahu, ko da sun taru dan yin ƙudan ba su iya yi nai, ba ma su yi shi ba. Wa iya salibuhum zubabu shay'an, idan suna cin wani abu sai ƙudan ya zo ya hizgi abun ya ruga. Allah ya ce la yastanqizuhu minhu, ba su iya kwato abun hannun ƙuda. Kaji Sai Allah ya ce da ufa ɗalibu wal maɗlub, wato mai nema ya yi rauni da kuma wanda ake nema wuri ne. Allah shi kare.
ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Don haka gunki da kake neman wani abu wuri na yi, shi ke masu wurinka, shi ke so kai mai. Farko sai ka sassaƙa shi, sannan ka dawo kuma ka riƙa bauta mai, ka share mai wuri, ka kakkaɓa ƙura, ka yi duk abubuwan da za ka yi mai na kyautata. Shi babu radda zai taimake ka. Shi sa aka ce mai nema ya yi rauni da wanda ake nema wuri ne. Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadrihi, mutane ba su girmama Allah ba matuƙar girmama shi, shine ba su bashi matsayin da ya dace su bashi ba. Inna Allah laqawiyyun, lalle Allah mai ƙarfin iko ne, aziz kuma buwayayyen sarki ne.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Yace Allahu yasdafi min almala'ikati rusulan wa minan nas, Allah shi ke zaɓen manzanni daga cikin mala'iku, wa minan nas, haka daga cikin mutane ma Allah shi ke zaɓen mutum ya naɗa shi ya bashi wato annabta. Yace inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne kuma mai kallon bayi ne.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim, Allah na sanin abin da ke gaba da mutane, wa ma kalfahum, da abin da ke bayansu. Wa ila Allah turja'ul umur, ga Allah al'amura suke koma.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujjada, wa'budu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku, waf'alul khaira, ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihuna, cewa ku ko ku ci nasara.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Haka yake.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو موليكم فنعم المولي ونعم النصير.
Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. Allah madaukakin sarki ya ce wa jahidu fillahi haƙa jihadi, ku yi ƙoƙari ga wato ga hanya Allah matuƙar ƙoƙari. Huwa shi Allah ɗin ijtabakum, shine ya zaɓe ku. Ya ce wa ma ja'ala alaikum fid din min harajin, Allah bai sanya muku kunci ba a cikin wannan addini na musulunci. Ya ce millata abikum Ibrahim, addinin babanku ne Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce huwa sammaykumul muslimina min qabl, Annabi Ibrahim shi ya sa muku suna musulmai tun kafin ku zo duniya. Ya ce wa fi haza, haka a cikin Alƙur'ani ma Allah ya kira ku wato da suna musulmai. Liyakuna rasulu shahidan alaikum, dan manzo ya zamo mai shaida a kanku, shi sa Allah ya kira ku musulmai. Don haka in ka mutu cikin ƙungiya sai dai ka nemo shugaban ƙungiyar ku ya shaide ka. Wanda ya mutu musulmi shi annabi zai mashaida. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa takunu shuhada a alan nas, ku kuma mutanen annabi dan ku zamo masu shaida ne akan sauran mutane. Domin mutanen annabi su za su ba da shaida al'ummar da suka gabata, saboda Allah ya darata su ya ba su labarin al'ummar da suka gabata duk abin da suka yi. Don haka za su yi shaida ga waɗancan al'umma. Sai Allah ya ce fa aqimus salata, ku tsaye da sallah kan lokacinta, wa atu zakka, kuma ku ba da zakka, wa atasimu billahi, ku yi riko da Allah shi kadai. Huwa shi Allah maulakum, shine majibincin lamarinku. Wa ni'mal maula, ma dalla da Allah ya zama majibincin bayi, wa ni'man Nasiru, ma dalla da Allah ya zama mataimaki ga bayi. Allah ka taimake mu. Sadaqallahu alazim.